Yanzu wannan matsala da aka yi ta kai kawo a kanta a cikin wannan sati, maganan wannan kafira da ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faru shine akwai abin tsoro hatta tsakanin musulmai. Akwai abin tsoro, akwai abin tsoro, akwai damuwa, akwai damuwa. In dai musulmi zai lalace har ya kai irin matakin da muka ga da yawa daga cikin musulmai sun shiga, abin ai akwai abin tsoro. Za ka ga mutum ya zo gaban bidiyo ya tsaya zai yi recording, sai ce, "To ni dai ban ji daɗin abin da yarinyar nan ta yi ba, ba daidai ba ne, ba ta kyauta ba." Wato in zai yi comment akan abin da Deborah ta yi na zagin Annabi, za ka samu comment ɗin bai wuce minti 1 ba. Idan ya dawo magana akan an ɗauki doka a hannu, sai ya yi minti 10. Yanzu damuwansa zagin Annabi ko kuma Deborah? Deborah. Ka je ka yi ta bin videos ɗinsu, duk wanda ya tashi zai yi magana, za ka samu in zai yi magana akan abin da ta yi, akwai su bai wato ba za ka iya lissafa su ba, wanda su ba su yi magana ma akan zagin annabin ba, kawai suna magana ne akan an kashe Deborah. Wadda fa yayi ƙoƙarin shine wadda zai fara maganan tan, in yayi maganan a 'yan seconds haka sai nuna bai ji daɗi ba. To idan ya dawo kan abin da aka mata, a fiskarsa zaka ga hankalinsa a tashi. Na rantse muku da Allah, kun ga wa'annan mutane da kuke ji suna maganan an ɗauki doka, an ɗauki doka, wallahi da yawansu ba ɗaukan doka ba ne damuwansu, mutuwanta ne damuwansu. Wallahi ko kama ta aka yi aka kai ta kotu aka mata hukuncin kisa, wallahi sai sun yaki hukuncin, wallahi sai sun yaka. Abin ne ya musu ciwo. Ni ina daga cikin waɗanda ban gamsu da cewa jama'a su dinga ɗaukan doka a hannunsu wajen hukunci ba. Amma kuma me yake kai mutane su yi haka? Ai rashin adalci ne, rashin adalci ne. Ba abin da ke kai mutane wannan matakin wallahi sai rashin adalci. Wallahi inda mutane sun san in an kama yarinyar nan da a je a mata shari'a a hukunta ta, yana da wahala su ɗauki wannan matakin. Jama'a mun fahimta? Saboda haka hukumomi, ku ji tsoron Allah. Ba wani mai hankali da zai so a samu tashin hankali a cikin ƙasar nan da rashin zaman lafiya, inda ya san me yake. Amma ku kuke so ku haddasa fitina a ƙasa. Matukar babu hukunci a ƙasa, wallahi ba da a zauna lafiya ba. Wallahi ba da a zauna lafiya ba matuƙar ba hukunci. Alhaji Aliyu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Faransa ma aka ɓace shi a Faransa, amma wadda ya ɓace shi a Faransa dare da rana yana yawo da security, balle a Sokoto ko Kano? A Faransa ma wadda ya zagi Annabi a Faransa bai isa ya yawo ba da security, balle a Bauchi ko a Kano ko a Sokoto. Ko kun shirya gaskiya? Ko kun shirya gaskiya? Haka ne. Abin da ya kamata, dole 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 sai da hukunci, dole sai da hukunci, dole sai da hukunci. Ba mu da wani abu da ya wuce manzan Allah, ba mu da wani abu da ya wuce manzan Allah, ba mu da shi. Ina gaya mai yan uwa, ko ziyara na je kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in na tsaya a raina sai in ce ga nan mai gidanmu. Ko wani ne a hanya ya rage maka hanya, don shi ne mai gidanka, shi ne sanadiyar ka zama wani. Idan wani ya ɗauki yadi ya baka, ganin mai gidanku, to me abin wadakantarwa? Kuma ka kalli abin da ya faru da kyau. Shi Annabi da ta zage shi, me ya mata? Me ya mata? Ta ɗuɗɗura ma wadda ya tura mana ashar. Duk kalmominta ba ɓaci ga wadda ya tura, ɓaci ne ga shi manzan Allah da addinin Musulunci. Jama'a mun fahimta? Abinda zai magance wannan, abinda zai magance wannan, wannan shawara muke bayarwa a hukumance wa hukuma, shawara muke bayarwa. Wallahi abinda zai magance wannan kawai su daina, su daina, su daina zagin addini, su daina, su daina zagin annabin mu, su daina. Iya abinda zai sa a zauna lafiya, wallahi su daina zagin annabin mu. Kuma su suna da rashin wayewa, sai su dinga fahimta wai kamar wani malami zai zo ya ce wa mutane ku daina, ku daina. Kai baka san waye manzon Allah ba, baka san waye manzon Allah ba. Ba wadda zai yadda da haka, Ba wadda zai yadda da haka, ba wadda zai yadda da haka, ba wadda zai yadda da haka. Ku tsare, ku tsare, ku kiyaye. Idan mutum ya yi haka, a hukunta shi. Idan kun ce ba za ku hukunta mai laifi ba, in kun ce ba za ku hukunta mai laifi ba, ba za a zauna lafiya ba. Wannan kuma ƙarya ne wani ya ce bai fahimci haka ba. Waɗannan bayin Allah da aka kashe a Jos kwanan nan, kun ji wani abu kai? Kun ji wani abu kai? Ana hukunci? Haka ne, ba daidai ba ne. Dole ku tilasta a matsayinku na hukuma, dole ku bi hanyar da za a bi a zauna lafiya. Kuma ba wadda ya fi ƙarfin doka ba shi, sai dai in dokan ba za ta yi aiki ba, sai dai in dokar ba za ta yi aiki ba. Babu wata al'umma da ba adalci a ciki, ba wata al'umma da ba adalci a ciki da al'ummar za ta zauna lafiya ba, babu. Idan mutum ya yi abin da ba daidai ba, a mai hukunci. Wannan shine daidai, wannan shine daidai. To da yawa sai ka ga mutum ya zo yana magana, da yawa za ga mutum ya zo yana magana, da yawa ya zo yana magana, abin ya baka tsoro, ya baka mamaki. Ai ya kamata ko za ka ce abin da aka yi ba daidai ba ne, to amma dai ka jajanta, wato zuciyarka ta kalli annabinka. Wato ƙaramin misali da zan baku, ƙaramin misali, shi ma misalin ba a ma'aunin misali yake ba. Ƙaramin misali, kamar mutum ne Allah ya sauwaƙe ya zo ya samu wani da matarsa, sai wanke mutumin da mari, sai a zo a ce to me yasa bai kama shi ya kai shi kotu ba? Dan Allah mai hankali zai wannan magana? Kai kuma in kai wannan sukan kayi mishi adalci shi mijin? Eh to amma doka ai ya bai kamata ya buge shi ba, ya kamata ne ya kai shi kotu. To amma sai kuka zo ka samu ya mare shi, sai ku ce me yasa zai mare shi? Ai kotu zai kai shi, kotu ta mai hukunci. To wannan misalin ba komi ba ne akan taɓa shaksiyar annabi, ba komi ba ne, ba komi ba ne. Mun yi wata lacca kamar shekara 4 da ya wuce, mun mata take da Muhammadun Rasulullah. Shi fa matsayinsa a gun Allah ma na daban ne, balle a gun kafarar hula, balle a gun kafarar hula. Saboda haka maganin abun nan kawai su daina, su daina, su daina, su daina, su daina, su daina, kawai su daina, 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 su daina. Wannan shine abin da zai sa a zauna lafiya. Ku tsaya 'ya'yanku su yi karatun addini, ku nuna ma 'ya'yanku addini, ku sa 'ya'yanku akan turba ta addini, su fahimci addini. Kun ga dai waɗanda suka fito suka yi irin waɗannan maganganu, ka san ba abin da suka rasa irin tarbiyyar addini. Karka yadda, kar ka yadda ɗanka ya je ya ta kwalala karatun boko babu karatun addini. Karka yadda ya je ya yi bokonsa 100% amma ya zama addini na gaba. Addini zai saita mishi karatunsa, addini zai saita mishi karatunsa. Zai san fari, zai san baki, zai san me ya dace, zai san bai dace, abin da bai dace ba. Amma mutum ya tashi ko sallah bai iya ba, bai taba zama a gaban malami ya koyi sallah ba, bai taba. To dama in abu ya taso ai da kwakwalwarsa zai auna kawai, sai dai dubi arna iyayen gidansa me suke so, shikenan sai mara ma abin baya. Jama'a mun fahimta? Wannan shine kadai abin da in an tsare al'umma za ta zauna lafiya. Amma babu yadda za a yi a ce ana taɓa mana annabinmu da addininmu kuma ku ce za a zauna lafiya. Kuma kun san haka ba zai yiwu ba. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu